السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 46 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman. Hadisai da aka ciro daga Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Muna cikin sharhin reshen imani na 32. Muna sharhi game da الثاني والثلاثون من شعب الإيمان, reshen imani na 32, shafi na 60. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan hukubar saba alkawari. Allah shi kare mu. Domin dama wannan reshen imani na 32 yana magana ne akan al'ifa'u bil uqud, cika alƙawura. Al-Imam Baihaqi ya kawo dalilai daga ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa cika alƙawari yana daga rassan imani. Ya kawo mana dalilai kuma mun karanta guda uku. Dalili na huɗu wanda yake nuna subutun uqubati shadida, akwai azaba mai tsanani, akwai uquba tun daga duniya a dalilin rashin cika alkawari. Akwai uquba tun daga duniya a dalilin rashin cika alkawari. Allah ka samu iya kiyayewa. Da cewa qauluhu ta'ala, cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Tauba aya ta 75, ya datso ayar ne kawai ya ce wa minhum man ahada Allah. Ya fara mana bayani game da ita wannan aya. Babu shakka wannan shi yake nuna cewar cika alkawari yana da alaka da imani. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari a tafsirinsa Al-Jami' al-Bayan ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu, wato Allah madaukake yana ƙirga munafikai ne a wannan sura, suratul Tauba, yana ƙirga munafikai. Allah ka saba mu ciki. Yace wa min haula'il munafiqin, daga cikin munafikai, wato Allah yana ƙirga halayen munafikai ga Annabi Muhammad. Abinda yasa aka sa cikin Alkur'ani saboda muna karantawa sai mu auna mu gani ko muna da waɗannan halaye ko a'a. Alladhina wasaftu laka ya Muhammad, waɗanda na siffanta maka ɗinnan, in ji Allah, waɗanda na siffanta maka ɗinnan suna cikin munafikai. Allah ya ce daga cikinsu man ahada Allah, akwai wanda yake ma Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, bai kawo ayar gaba ɗayanta ba, Allah dai kawai ya ba mu misali ne, amma aya tana buƙatar mu karanta ta gaba ɗaya da kuma bayani akan ta sosai. Don abinda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin munafikai akwai wanda ya yi ma Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, lallai idan Allah ya ba mu wani abu nan daga falalansa, wato idan Allah ya bani arziki, idan Allah ya ba mu dukiya, la nasaddaqanna, za mu ba da sadaka, wa lanakunanna min salihin, kuma lalle za mu zama cikin mutanen ƙwarai. Za mu ba da sadaka kuma za mu zama cikin mutanen ƙwarai. Dan akwai mutumin da idan yana cikin talauci yana faɗin haka, da dai Allah zai bani kuɗi, to da kuwa zan zama mutumin kirki, zan riƙa ba da sadaka, zan zama cikin mutanen ƙwarai masu taimakon bayin Allah. Akwai waɗanda ke faɗin haka, kuma akwai wanda ma alwashi zai ma Allah, idan Allah ka ban kaza zan yi kaza, kaga yayi alkawari kenan. Falamma atahum min fadlihi, a lokacin da Allah ya ba su daga falalan nashi, wanda fa magana ce Allah yake da Annabi Muhammad. Lokacin da Allah ya ba su daga falalan nashi, kamar yadda suke fata, bakhilu bihi, sai suka yi rowa. Gashi su ne suka yi ma Allah alkawari, idan dai Allah ya bani kaza zan yi kaza, Yanzu Allah ya bayar, falam yasaddaqu minhu, idan ba sa ba da sadaka, walam yasilu minhu qaraba. Idan aka ce zan cikin mutanen ƙwarai, kaga zaka zo mai sada zumunci, taimaka ma kanne, yayu, yan uwa na nesa da na kusa. Wannan shine mutumin ƙwarai wanda ya samu dukiya. To Allah ya ba da dukiyar, ba su ba da sadakan ga Allah, ba sa kyautata ma makusanta, lam yunfiqu minhu fi haqqillah. Wani abu da ya shafi haƙƙin Allah ba su bayarwa, don haka babu ma zakka. Sai Allah ya ce wata wallau, suka juya baya, wa hum mu'riduna, sun zama masu bijirewa, su suna bijire ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da suka yi. Kaga Allah ya faɗa ma annabi daga cikin munafikai akwai mutumin da yake ma Allah alƙawari, in Allah ya min kaza zan yi kaza, da Allah ya bayar sai ya ƙi yi. Shi kuma Allah mai yamar. Kaji inda matsalar take nan, shine inda matsalar take. Dalilin haka yasa Imam Baihaqi ya kawo wannan aya saboda ya nuna maka matsayin cika alkawari a addinin musulunci. Ba wai dan ka saba alkawari shikenan komai zai tafi, a'a, akwai matsala. Me matsalan? Allah ya ce fa aqabahum nifaqa, sai Allah ya sa ƙarshen al'amarinsu shine munafinci. Shi yasa ya ce a aqabahum, wato ya sa ƙarshen al'amarin. Misali, shi ɗan adam ana la'akari da ƙarshen rayuwarsa ne. Innamal amru bi husnil khatima. To idan zaka yaudari Allah, shi kuma Allah inda zai mai da yaudaran gare ka, bai damu da farkon ka ba, ƙarshen naka zai toshe. Abinda Allah yake nan, a aqabahum nifaqan, sai Allah ya hukunta ƙarshen al'amarinsu munafinci. Saboda haka duk inda mutum ya kai ya kawo, sai ya mutu yana munafiki. Don haka yasa Allah ya ce fi qulubihim, wannan munafinci Allah ya tabbatar da shi a zukatansu. Yaushe za a cire? Ila yaumi yalqawnahu, zuwa ranar da za su haɗu da Allah. Kaga kenan dai za su mutu akan munafinci. Me dalili? Allah ya ce bima akhlafu Allah ma wa'aduhu. Ka lura da abubuwa guda biyu. Me yasa Allah ya toshe zukatan, ya musu uquba su mutu a munafinci? Abubuwa guda biyu. Na ɗaya, bima akhlafu Allah ma wa'adu, sun saba ma Allah abin da suka mar alƙawari. Shi ko Allah bai kamata ya zama abin wasa gare ka ba. Sun saba ma Allah alƙawari da suka yi masa. Na biyu fa, wa bima kanu yakzibun, kuma saboda rayuwarsu gaba ɗaya a ƙarya suke yi. Rayuwarsu gaba ɗaya a ƙarya suka yi ta. Shi yasa Allah ya ce yakzibuna. Yakzibuna, Allah yana nufin istimraruhum alal kadhib. Rayuwar gaba ɗaya sun ci gaba da yin ta ne akan ƙarya. Domin akwai mutumin da bai damu da alƙawari ba, sai alƙawarin ya saba, bai damu ba. Duk mutumin da zai saba alƙawari to maƙaryaci ne. Da ƙarya da saba alƙawari ba sa rabuwa. Shi yasa Allah maɗaukaki ya faɗi waɗannan ya haɗa su a wuri guda. Akhlafullaha ma wa'adu wa bima kanu yakzibun. Innahum yu'ahiduna, za su yi alƙawari, wa yukhlifuna, sai su saba, wa yakzibuna, su yi ƙarya. Dan in sun faɗi magana za su yi ƙarya, shi yasa suke saba alƙawari. Hasibina anna Allah la yuhsi ma yaf'alun. Su suna gani kamar duk abin da suke yi Allah bai kirgawa, Allah baya lissafi. Yudabbiruna wa yu'ahiduna. Shi ko Allah fa wallahu alimun bihim, ya san komi. Shi yasa in ka dubi gaban wannan ayan, Allah ya ce alam ya'lamu, ashe ba su sani ba, anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum. Allah ya san sirrin su, ya san ganawar su. Wa anna Allah allamul ghuyub, ashe ba san cewa Allah shine masanin duk abin da ya buya ba. Ashe dan adam bai san da haka ba. Kaga wannan ya gwada in ma mutum musulmi ne, musuluncinsa yana da rauni, don haka munafiki ne. Wannan babu shakka yana gwada maka saba alkawari yana da alaƙa da imani, yana da hukunci mai tsanani, ba ma sai an je lahira ba, tun daga duniya Allah yake wannan hukunci. To akwai labari da malamai suke bayarwa game da dalilin saukar ita wannan aya ko waɗannan ayoyi waɗanda suka zo a suratul Tauba daga aya ta 75. Za ka gani a littafin tafsiri kamar tafsirin al-Imam tabari, fassaran suratul Tauba aya ta 75, Kuma akwai ma hadisi kai tsaye wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, yana al-Mu'jam al-Kabir, hadisi na 7873, yana Ma'rifatu Sahaba na al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani, tarjama ta 310. Haka nan Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan labarin, shine hadisi na 448. Wannan labarin zaka ga sahabban Annabi Muhammad mutum biyu suna tabbatarwa, Abdullah ibn Abbas da kuma Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara musu yarda. To musamman dai labarin Abu Umama al-Bahili wanda shi ya fi shahara. Abu Umama al-Bahili sanannen sahabi, asalin sunansa Sudayyu bin Ajlan al-Bahili. Ya ba da labari ya ce daga cikin sahabban Annabi Muhammad, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake kiransa Sa'labatu bin Hatib al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Wannan labarin yanda ya zo, saboda labarin kusan duk littafin tafsiri in ka duba za ka gani dalilin wannan mutumin Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Inda ya faru shine na qala li rasulillah, wata rana shi wannan sahabi da shi ma mutumin Madina ne, Abu Umama al-Bahili da yake ba da labarinsa shi ma mutumin Madina ne. Wata rana ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yarzuqani malan, ka roƙi Allah ya bani arziki. Domin akwai mutanen da suke ganin babu abin da suke buƙata a duniya banda arziki. Idan Allah ya baka arziki to ya gama nuna maka soyayya. Akwai wanda tunaninsa kenan. Shi kuma Allah bai ɗora duniya akan haka ba. Kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Duniya baka ganin kafiri ma ana bashi ita, a ba ma kafiri, a bashi ma dukiyar, a bashi ƙarfin da yafi na kowa a duniya. Ashe kaga ba wai soyayyar Allah ba ne dan ya baka arziki. Amma dai mutane da yawa suna ganin sauƙin rayuwa yana ga haka, alhali kuma ba nan ba ne. Idan Allah ya baka arziki ba lallai ba ne ya baka damar cin jarabawan arzikin, ba lallai ba ne. Mutum nawa ne zai samu dukiyar dama bai samu ba da ya fi shi. Allah ka tsare mu. Shi wannan ya ce ma Annabi, ka roƙa min Allah ya bani arziki. Sai manzo Allah ya mar gargaɗi, wai haka ya sa'alaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kasirin la tutiquhu. Ni a gani na kaɗan da Allah yake baka wanda har kake iya ba da godiyarsa, domin idan ka samu kaɗan baka samu mai yawa ba, kana yawan tuna Allah kai mar godiya akan wannan ni'imar da ya baka. Ka wuni ba ce fa ne wani ya zo ya baka 5,000, ce kai alhamdulillah, Allah na gode. Ba mamaki da an turo ma biliyan 5, to kai da gode ma Allah kuma sai Allah ya san yaushe za a yi. Shi yasa idan ni'ima kaɗan ce, mutum ya fi saurin godiya akan ni'ima mai yawa, saboda ita wannan ni'imar in ta yi yawa, kulawa da ita shi kansa ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce kaɗan da Allah ya baka kana iya ba da godiyansa ya fi maka mai yawa wanda ba za ka iya jure hakkokinsa ba, saboda dukiya komai yawan ta hakkinta na nan, ba sauke shi za a yi ba. Kala ce sun makala marra, ya sake zuwa dai ya ce to ya Rasulullahi, akwai dai buƙatar addu'an nan, dai roƙa min Allah ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce oh, amma tarba an takuna misla nabiyillah, yanzu kai Sa'alaba baka yarda ma rayuwarka ta zama irin ta manzon Allah ba? Me ka ganni? Ka ganni ina cikin walwala na arziki na dukiya da fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, law shi'tu an tasira ma'iyal jibalu zahaban wa fidda, da ina so duk wani dutse da yake garin Madina ya zama zinari da azurfa, a yanzu a kiftawar ido in ce ma Allah ina buƙata, manzo Allah ya ce lasarat, wallahi kafin a kifta ido Allah zai mai da su. Sai da ya rantse mar. Wannan gaskiya ne, saboda ba shakka ya samu hadisai da yawa wanda Annabi ya tabbatar da wannan. Da Annabi yana son Allah ya mai da dutse ya zama zinari, wallahi Allah zai mayar masa. Amma manzon Allah ya zaɓi rayuwa na kunci, rayuwa na talauci, saboda ya fi sauƙi game da hisabi a ranar tashin kiyama.
Kuma ya fi sauƙi a matsayin jagora saboda mabiyansa. Shine sai ya ce fa wallazi nafs ba'asaka bil haqq. Da ya ji annabi ya rantse, shi ma sai ya ce to ni ma na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya. La inda auta Allah, inda zaka roƙa min Allah, farazaqani malan, yaban arziki, la u'tiyanna kulli dhi haqqin haqqahu. Duk wani mai haƙƙi ne zan bashi haƙƙinsa. Indai kana tsammanin ba zan tauye haƙƙoƙi na Rasulullah, nan ba zai faru ba. Don inda ya kuskure kenan. Saboda shi Allah ba a cika mar baki. Allah shi ke baka ikon ka zama na ƙwarai. In Allah bai yi nufi ba, ba za ka taɓa zama na ƙwarai ba. Don haka ba za ka cika baki ba, sai dai ka roƙi Allah. Amma inda ya kuskure nan farko, rantsuwa ya yi, in Allah ya bashi shi kuma zai. Kaga da sai ce in Allah ya bani zan dage in roƙi Allah ya sa in zama na ƙwarai. A cewa yayi wallahi na rantse da wanda aiko ka da addinin gaskiya, da Allah zai bani arziki to ni ko sai na ba ma kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Kaga maimakon ya ce da Allah zai bani arziki zan roƙi Allah ya bani damar yin haka, sai nuna zai iya. Ai da ya faɗi wannan, to sai annabi ya ce Allahumma rzuq sa'alabata mala, ya Allah ka ba mu sa'alaba dukiya. Tunda dai magana ta ƙare, duk iya nasiha da za a yi an yi, kuma ya gwada cewa shi dai kuɗin yake so kawai. Da shine Abu Umama al-Bahili ya ce fattakhadha ganaman, ya riƙe awakai, fanamat, waɗannan awakai suka dinga hayayyafa, hatta kama yan mutu da yadda ka san tsutsa, yadda ka san tsutsa na haihuwa, in ji Abu Umama al-Bahili, kamar yadda tsutsa ke yawan saurin haihuwa, haka waɗannan awakai suke ta haihuwa. Fadaqat alaihi Madina, gaba ɗaya zaman Madina ya zama kunci gare shi, ba zai iya ba. Da rayuwar mai kiwo rayuwar dabbobinsa ne. Idan dabba ba ta da abinci, kai ma baka da zaman lafiya. Fatanaha anha, saboda haka sai ya dan ja ya bar gari. Fa nazala wadiyan min awdiyatiha, ya sa wani babban kwari ya kai dabbobinsa gurin. Hatta ja'ala yusalli adh-dhuhra wal asr fi jama'a, zai samu damar yin sallan azhar, la'asar, waɗannan su ne da rana ba, wai turku masu yawa kuma, amma kaga magariba da isha'i da asuba ba zai yi domin yana bayan gari. Kaga dai dukiya ta sa kuma sallar jam'i ma an rasa. Da ana sallah biyar da kai, yanzu wannan dukiyar ta zama musiba. Thumma namat wa kasurat. Abu Umama al-Bahili ya ce dukiyar bata tsaya ba, ta dinga haɓaka tana yawaita. To inda yake ma kaga sauran makiyaya za su yi kuka da shi, don haka ya kamata ya shiga daji sosai. Kaga wannan ya gwada cewa dai halaka ta same shi. Ana samun dukiya a zo birni, shi kuma dukiya ta sa daji yake daɗa shiga, kuma ya zama dole. Fatanaha hatta taraka salawati, ya zama inda ya koma ba zai yi ya riƙa shigowa gari ana sallar jam'i da shi ba, illa juma'a. In ya samu sallah to ranar juma'a ne zai taso daga wannan gari, daga daji ya zo gari a yi sallar juma'a da shi, sannan ya koma. Abu Umama ya ce wa hiya tanmu, awakan nan ba su daina haɓaka ba, kama yanmudu, da yadda ka san tsutsa ke haihuwa suna ta haɓaka, nan ma dai zama zaman ba zai yi ba, ya ƙara shiga daji. To da ni yayi nisa hatta tarakal juma'a, ta juma'ar ma sai aka daina. To kaga ba salloli na farilla, babu kuma juma'a. To amma da yake akwai ragowar imani, fa tafiqa ya talaqqa rukban yawm al-juma'a, idan ranar juma'a mahaya sun zo wucewa, sai ya riƙa tambayan su, yas'alhum anil akhbari, ina labari, yau an yi juma'a ko? Sai an yi juma'a, ce Allah sarki. To shi ma manzon Allah dai sai ya ga babu sa'alaba a majalisi. Yau da gobe wanda bai zo sallar juma'a ba, shi zai zo majalisin manzon Allah? Manzon Allah sai ya ce ma fa'ala sa'alaba, ina labarinsa? Sahabai suka ce ya Rasulullah, ittakhadha ganaman, ya riki kiwon awakai, fa daqat alaihi almadina, zaman Madina ya zama ba zai yi gare shi ba. Fa akbaru bi amrihi, aka ba mu annabi labari daki daki har dai yanayin da yake ciki. Sai manzo Allah ya ce wai sa'alaba, kai co ga sa'alaba. Annabi sai da ya faɗa sau uku, wai ha sa'alaba, wai ha sa'alaba, kai consa. Kaga abin da annabi ke gudu mar dai gashi ya tabbata.
To shine nan take sai Allah ya saukar da aya ta Suratul Tauba, aya ta 300 da kuma 104. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi zakka daga dukiyarsu. Wannan zakka ita za ta tsarkake dukiyar, ta tsarkake rayukansu. Saboda haka yasa zakka tana da albarka ga dukiya ba shakka. Za ka ɗauka kamar zakka dukiyar kawai take tsarkakewa, har da kai. Saboda haɗarin dukiya yana da ɗimbin yawa. Amma in ka iya ba da zakka, to Allah zai tsarkake dukiyar kuma ya tsarkake ranka kai ma. Kaga wato Allah ya saukar da wata aya da take nuna Sa'alaba da zai iya ba da zakka, a dalilin haka Allah zai tsarkake rayuwarsa, domin Allah zai kare shi daga sharrin wannan dukiyar. Shine sai Allah ya ce na biyu, wa salli alaihim, ka musu addu'a. Duk haɗarin dukiya, ya kai Muhammad, in za ka yi musu addu'a, inna salataka sakanun lahu. Addu'ar da za ka yi wa masu dukiya wallahi tana samar da nutsuwa gare su. Saboda ka addu'ar manzon Allah tana da kima ƙwarai. Abinda Allah ya faɗa kenan. Kaga duk wani mai dukiya a zamanin Annabi Muhammad idan ya iya ba da zakka, to manzon Allah sai ya masa addu'a kamar yadda Allah ya faɗa. Allah ya ce wallahu samiyun alim, Allah mai ji ne, Allah masani ne, wato Allah masanin halin da duk ɗan adam yake ciki ne, kuma Allah ya san abin da zai bayar wanda zai iya zama waraka game da duk wata damuwa da ta samu ɗan adam, duk wata mushkila da mutum ya samu, tunda akwai raguwar imani. To idan da mutum zai bi tsarin Allah, Allah zai warkar da shi. Shine Allah ya ce alam ya alamu, shin ba su sani ba ne, annallaha huwa, maimakon annallaha yaqbalu sai da aka ce huwa, annallaha huwa yaqbalu taubata an ibadihi. Ba san cewa Allah yana karɓan tuba daga bayinsa ba, wa ya'khudhu sadaqati, kuma Allah yana karɓan zakka, wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma Allah shine mai yawan karɓan tuba, Allah mai yawan jinƙai ne. Komai laifinka idan ka koma ga Allah, Allah zai yafe maka. Kuma duk wanda ya bi karantarwan Allah to ba zai tabe ba. Kaga kenan kaman Allah ya saukar da wata aya da za ta zama waraka ga Sa'alaba. Don haka kenan duk da cewa ba shi kadai ba ne, Allah ya saukar da ayar zakka, nazalat alaihi fara'idus sadaqa fa ba'atha rasulullahi rajulai. Saboda haka sai annabi ya tura mutane waɗanda suke karɓo zakka a wurin mutane. Rajulaini ala sadaqa, annabi ya kira wasu mutane biyu ya tura su, rajulan min Juhaina wa rajulan min Sulaim, wa kataba lahuma kaifa ya'khudani sadaqa. Annabi ya rubuta musu yanda za su karɓi zakka, yanda tsarin zakka take, yanda tsarin zakka yake, zakkan awakai, zakkan shanu, zakkan raƙuma, yanda tsarin kowanne yake, annabi ya rubuta. Ba shakka haka ne, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya rubuta tsarin yadda zakka yake, wanda sai na Abubakar shine abu na farko da ya samu na wasiyar manzon Allah. Abu na farko da sayyidina Abubakar ya samu, saboda manzon Allah kafin ya bar duniya sai ya rubuta tsarin zakka a takarda, sai aka naɗe, sai ya sa a gidan takobi, aka haɗa da takobi aka ɗaure. Manzon Allah da ya rasu, da aka zaɓi sayyidina Abubakar, ga takobi manzon Allah, to kuma ga takardan zakka a naɗe a jiki. Kaji shi yasa sayyidina Abubakar ya ce to fa duk mutumin da ya ƙi ba da zakka, ni babu abin da zan marban da filla kansa. Saboda ai ga abin da manzon annabi ya haɗa takardan zakka da takobi. Wannan ya nuna zakka dole ne, bare ma tana cikin arkanul Islam. Annabi ya kira mutane biyu, wannan yana kabilar Juhaina, wani yana kabilar Sulaim. Ka tsara musu ga yadda za ku karɓi zakka. Saboda haka suka tafi. Qala lahum murra bi Sa'laba, idan za ku wuce, idan kun bi dajin da Sa'laba yake, nan ma ku je ku same shi. Wa bi fulanin, haka nan akwai wani mutum wanda shi kuma yana kabilar Banu Sulaim, Banu Sulaim. Fa khudha sadaqatihima, manzon Allah ya ce idan kun je ku karɓi zakkan su, su suna zama a daji saboda yawan dukiya. Fa kharaja hatta ataya Sa'laba, suka fara zuwa inda Sa'laba yake. Fa sa'alahu sadaqa, suka ce to ga abin da ya faru, Allah ya saukar da aya ta zakka. Kaga dama ce shi bai sani ba, a bayan sa ne aka saukar da ayar zakka. Wa qara'ahu kitab Allah, suka karanta mar wannan aya, sai ya ce kai, ma hadhihi illa jizya.
Anya wannan ba tara aka dora mana ba, irin wanda ake dora ma kafirai? Kaga kuɗi ya sa mutum ya zama mara kunya. Wai annabi ne zai gaya ma irin wannan bakar magana? Ya domin kafirai a zamanin manzon Allah akwai haraji da suke biya. Wannan harajin shi ake kira aljizya, ba a dora shi akan musulmi. To shine da aka ce ga ayar zakka, sai ce to mu ma kenan dai an dora mana taron inda aka dora ma kafirai. Subhanallah. Ma hadhihi illa uqtul jizya. To sai ya tunani fa magana sannan fa yayi ta ne akan manzon Allah, sai dan gyara. Kai, wannan abun yayi kama da jizya. Ga ya dan gyara magana kenan. Ai wannan yana kama da jizya, dan uwan jizya ne, wato kamar tara ce. Ma adri ma hazani, yanzu ban san ma me zan kira wannan ba. Inda za a yi in talika hatta tafruga thumma uda ilai, tunda mutanen da za a karɓi zakan suna da yawa, ku je ku gama, kafin nan in kun dawo sai mu tattauna. Kai kaga alamar ba za a bayar ba kenan. Fantalaka, saboda haka suka bar gurin shi. Wa sami abihi masulami, shi wancan makwabcin nasa wanda yake kabilar Banu Sulaim, ya ji abubuwan da suka faru. Fa nazara ila khiyari asnan ibli, shi kuma yana da raƙuma da suka zo sai ya ware mafi daraja daga raƙumansa, mafi daraja, domin a musulunci ba a karɓan mafi daraja, ba a karɓan mafi kaskanci, ko ba a karɓan mafi daraja. Idan an zo karɓan zakka a wurinka, ba za ka ba da saniyar da tafi girma ba, ko ba za ka ba da saniyar da tafi lalacewa ba, tsaka-tsaki ne. To amma shi saboda ya nuna imaninsa sai ya zaɓi raƙuma mafi daraja, ya zo ya ce waɗannan su za ku kai wa manzon Allah. Fa azalaha li sadaqa thumma istaqbalahuma biha, ya fuskance su da waɗannan raƙuman tun ba su iso ba. Falamma ra'auha qalu, da suka gani sai waɗannan masu karɓan zakan suka ce a'a, ma yajibu alayka hadha, wannan abin da ka bayar ba a ce dole sai ka ba da shi ba. Wa ma nuridu an na'khudha hadha minka, kuma mu ba mu da niyyar mu karɓi wannan ma a wurinka. Yace a bala, ni ko ban yadda ba. Fa khudhuha, wannan da na ware shi za ku karɓa. Fa inna nafsi bidhalika tayyiba, saboda me? Ba dole aka tilasta ni ba, na riga na san raƙuma da ya kamata in fitar, wannan da ra'ayin kaina na fitar, na ce a kai shi ga manzon Allah. Wa inna ma hiya lahu. Fa aka zuha min, suka karɓa. Falamma faraga min sadaqati, bayan sun gama karɓan zakkan wannan area gaba ɗaya, raja'a hatta marra bi sa'alaba, suka sake koma gurin shi dan abin da ya faɗa kenan, in kun gama ku dawo. Da suka dawo, to ga mu mun zo za mu wuce. Sai ce to a runin kitabu kuma an ce kuna da takarda wanda annabi ya rubuta, ku bani in karanta da kaina. Da kaga kidan bai ma yadda da yan saƙon manzo Allah, shi yana so ya karanta ma wasiƙar, anya annabi ne yayi. Wanda duk ƙarya ce, zuciyarsa ba ta so ya bayar ne. Da ya gama karantawa sai ce ma hadhihi illa uqtul jizya, ni dai a gani na wannan kamar tara aka yi mana kawai, abin yayi yawa. In talika hatta ara ra'ayi, abinda za a yi dai tunda kun gama da mutanen unguwar ku koma Madina, sai na gama tunani. Idan na gama tunani to zan ga abin da za a yi, zan iya turowa. To kaga dai a ƙarshe ba zai ma bayar ba kenan. Fantalaka hatta ata annabi, suka zo ga annabi Muhammad. Falamma ra'ahuma, annabi yana ganin su bai ma jira su yi bayani ba. Manzo Allah ya sake cewa wai ha sa'alaba, kai can sa'alaba, qabla an yukallimahuma, kafin ma annabi ya magana da su. Sun iso ba su fara yin magana ga manzon Allah ba, amma Allah ya sanar da shi. Manzon Allah ya ce kai co ga sa'alaba. Sai annabi ya yi addu'a ga wancan mutumin da ya ba da raƙuma masu daraja. Annabi ya ce ya Allah ka yi ma dukiyarsa albarka. Fa akhbarahu billadhi sana'a sa'alaba walladhi sana'a sulami. Duk da cewar annabi ya musu bayani, amma aikinsu ne su gaya ma annabi, su ba da report. Saboda haka suka ba shi labari, kaji kaji ya Rasulullah, abubuwa da suka auku, ga wannan bawan Allah shi kuma sai ya ba mu raƙuman da suka fi daraja, wancan kuma gaba ɗaya ya ce wai mu dawo sai ya yi tunani. To annabi yana suna gama magana sai ayoyin nan suka sauko. Wa minhum man ahada Allah, daga cikin munafikai akwai wanda ya ma Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, da dai Allah zai ba mu wani kaso daga falalarsa, Lanasaddaqanna, da za mu zama masu ba da sadaka, har dai zuwa inda Allah ya ce wa bima kanu yaksibun. To a wannan majalisin rajulun min aqaribi Sa'alaba, dama a zamanin Annabi Muhammad idan aka ce maka aya ta sauko, to kamar a ce an yi sabuwar doka ne a ƙasa, kaga duk wani ɗan ƙasa zai so ya sani. Idan aka ce aya ta sauko a zamanin Annabi Muhammad, wallahi mutane neman jinta suke, saboda a ji menene saƙon Allah. Nan take a majalisin akwai wani ɗan uwan Sa'alaba, ga aya ta sauko kuma ta sauko ne akan Sa'alaba. Ai yana ji, fa kharaja, ya fita daga Madina, ya ruga hatta atahu, iso inda Sa'alaba yake. Yace wai haka Sa'alaba, to kai fa yanzu kan alkadarin ka ya kare. Me ya faru? Yace to kaji kaji, yanzu Allah ya saukar da aya, ga abin da ya faɗa, kad anzalallahu fika kaza wa kaza. To Sa'alaba daga lokacin hankalinsa ya tashi, ya baro unguwa hatta atan nabi, sai da ya so ga Annabi Muhammad. Fa sa'alahu an yaqbala minhu sadaqatahu. Ya Rasulullah, ban ce ba zan bayar ba, dama na ce su taho ne sai na gama tunani na. Ya Rasulullah, zan kawo zakkan, a roƙa min Allah gafara. Manzo Allah ya ce inna Allah mana'ani an aqbala minka sadaqatika, Allah ya hana in karɓi zakkanka. Inna Allah mana'ani an aqbala minka sadaqataka. Faja'ala yahsu ala ra'si turab, yana ɗibar ƙasa yana zubawa a kan shi, yana kururuwa saboda ya san ya taɓe. Manzo Allah ya ce hadha amaluka, to ai wannan kai ka jawo ma kanka. Qad amartuka falam tuti'ni, na maka umarni ka ki biyayya gare ni. Kaga umarnin farko kai haƙuri da talauci, ka ce a'a, an yi maka ga umarnin Allah ka ki, to wannan ai ka jawo ma kanka. Falamma aba an yaqbida Rasulullahi minhu raja'a ila manzilihi. Yayi iya abin da zai yi, Allah bai, annabi ya ki karɓa, saboda haka sai koma daji. Yana komawa kuma bai daɗe ba sai Allah ya karɓi manzon Allah. Kubida Rasulullah falam yaqbal minhu shay'a, manzon Allah ya rasu bai taba karɓan komai a gurin shi ba. To an nada sayyidina Abubakar, summa ata Ababakarin hina istukhlifa. Da ya ji labari an nada sayyidina Abubakar sai ya taho. Da ya zo ya samu sayyidina Abubakar, qad alimta manzilati min rasulillah wa mawdi'i min al-ansari. Kai Abubakar, ka riga ka san kusancin da nake da shi ga manzon Allah, kuma ka san a musulman Madina irin matsayin da nake da shi. Faqbal sadaqati, to ga zakka ka karɓa. Sai Abubakar ya ce a'a, lam yaqbalha minka rasulullah, fa manzon Allah fa har ya bar duniya bai karɓi zakkanka ba. Ba an yaqbalaha, tunda manzon Allah bai karɓa ba, ya za a yi ni in karɓa? Halifar manzon Allah, ai ba dan saba abin da annabi yayi ba. Fa qubida Abubakar, dama sai na Abubakar shekara 2 yayi, Allah ya karɓe shi, har Allah ya karɓi ransa, lam yaqbalha, bai karɓa ba. Falamma waliya Umar, sai na Umar ya zama shugaba, atahu, ya zo ya same shi. Kaga kenan Allah ya bar mata dukiya, dukiya ta daɗe tana ta haɓaka. Wato wannan dan ka samu dukiya baya nuna tsiran lahira. Ya zo ya samu sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, ya amiral muminin, iqbal sadaqati, ka karɓa min zakkana. Yace to kai bawan Allah, lam yaqbalha rasulullah, manzon Allah wanda Allah da kansa ya turo dai bai karɓa ba, wala Abubakarin halifar manzon Allah bai karɓa ba, wa ana aqbaluha minka, ya kake tunanin ni zan karɓa wurinka, ta ina? Fakobi da shi masa na Umar ya rasu, walam yaqbalha, bai karɓa ba. Summa waliya Usman, sai na Usman ya zama shugaba, ya sake dawowa radiyallahu anhu. Fa atahu fa sa'alahu an yaqbala minhu sadaqatahu. Ya Usman, ka amshi zakana. Sai na Usman ya ce lam yaqbalha rasulullah wala Abubakar wala Umara wa ana aqbaluha minka. Manzon Allah bai karɓa ba, sai na Abubakar bai karɓa ba, sai na Umar bai karɓa ba, ni in karɓa ta ina? Falam yaqbalha minhu, da bai karɓa ba. Wa halaka Sa'alaba fi khilafati Usman. To kafin sai na Usman ya rasu, Sa'alaba ya rasu. Wannan kisa ba shakka ta shahara, kuma inda ana tafsiri aka yi so wannan aya, ba shakka da wuya ne kaga malamai sun ketara. Kuma abin da ya sa Isar mutane suke yawan karanta ta, ake ganin gaskiya ne, saboda akwai wasu fitattun masana hadisi a tarihi waɗanda suka yi ishara da cewar labarin gaskiya ne, kamar Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an, yana da sharhin da ya yi ma Sunan Tirmizi mai albarka wanda ake kira Aridatul Ahwazi. Kaga malamin hadisi ne. To in ka dubi littafin sa Ahkamul Qur'an a mujallar nabi shafi na 546, cewa yayi wa huwa asahhu riwayati, wannan wato yana daga mafi ingancin riwayar da aka samu na fassaran waɗannan ayoyin. Yace wa hadhal hadisu mashhurun, wannan hadisin ya shahara. To irin wannan kalma ta shaida ta yabo da aka samu daga wannan babban malami ya sa ka ga malamai suna yawan karanta wannan labari game da ita wannan aya, musamman da yake labarin ya dace da yadda ayoyin suka zo, ya dace da ayoyin suka zo. Kuma labarin baya ga cewar ya zo ta riwayar Abu Umama al-Bahili, kuma gashi ya zo Abdullahi bin Abbas ya tabbatar. To sannan Ibn Kasir, wanda shi ma mun riga mun san masanin hadisi ne, baya ga cewar masanin tafsiri, masanin hadisi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, zaka ga da Ibn Kasir ya kawo labarin nan sai ya yi shiru, bai ce komai ba. Kuma normally Ibn Kasir idan labari ƙarya ce baya wata wata yake ba da shaida akan ta, musamman idan an danganta da fassarar wata aya ta Alkur'ani. Amma game da wannan labarin sai ya yi shiru. To shi yasa zaka ga malamai da yawa suna karanta labarin. To amma inda zaka dubi tarihin musulunci, duk wani malamin hadisi baya ga waɗannan, galibin malaman hadisi sun ce labarin bai inganta ba. Labarin bai inganta ba, amma kuma in ka dubi duk littafin tafsiri zaka ga mafi yawa malaman tafsiri sun kawo wannan labarin a littafin su. Ibn Hajar a littafin Al-Isaba, Ibn Hajar Al-Asqalani mai Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, babban malamin hadisi ne, yana cikin waɗanda duniya ba ta yi irinsu ba. Allah ya masa rahama. Akwai littafin sa Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, wanda ya rubuta saboda kawai ƙirga sahabban Annabi Muhammad da bayani game da kowane sahabi. In ka dubi mujallar na farko shafin 198, ya kawo labarin Sa'alaba, tarjamarsa, ya tabbatar babu shakka a cikin sahabban manzon Allah akwai Sa'alaba, babu shakka. To sai ya ce wannan labarin da aka danganta ga shi Sa'alaban nan, labarin ne bai inganta ba, amma sahabin ba shakka yana nan. Allah ya kara masa yarda. Haka in ka dubi Takhrijul Ihya na Al-Hafiz al-Iraqi, wanda yana mujallal na shafi na 334, Al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarin nan a littafin Shu'ab al-Iman, ya kawo labarin nan. To a littafin sa Dalailun Nubuwa ya kawo labarin kuma har yanzu yana juz'i na 5 shafin 290. Sai al-Imam al-Baihaqi ya ce mashhurun fi ma baina ahli tafsir, labarin nan ya shahara ta wajen malaman tafsiri. Wa inna ma yurwa mausulan bi asani da dhi'af, duk inda ka samu hadisin zaka tarar isnadin sa yana da rauni. Duk inda ka samu wannan hadisi wanda duk aka hadisin da isnadin wanda aka danganta shi ga manzon Allah, to zaka samu labarin yana da rauni. Haka al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, mujallal na 4 shafi na 527, na haka labarin bai inganta ba, babu shakka. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 607 da kuma hadisi na 481. Al-Imam al-Qurtubi da yake malamin tafsiri ne, Allah ya masa rahama, a littafin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, wannan ayar da ya kawo waɗannan ayoyin, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce Sa'alaba ɗin nan da ake magana a kansa badiriyun ansari, na ɗaya yana cikin manyan musulman Madina, na biyu ya halarci yaƙin Badar. Asali Sa'alaba da ake magana a kai mimman shahidallahu lahu wa rasuluhu bil iman. Don haka Sa'alaba yana daga cikin mutanen da Allah da Annabi Muhammad sun tabbatar da imaninsu. Yace hasaba ma ya'ati bayanuhu fi awwalil Mumtahina, wanda in ka dubi tafsirin Suratul Mumtahina Dan hadisi da aka samu ingantacce. Kuma Ibn Abdul Barri yake cewa la'alla qawlu man qala fi Sa'laba annahu mani'uz zakati. Ibn Abdul Barri ya ce to idan ka dubi darajar wannan sahabin, tana yiwuwa waɗanda suka shirya wannan labari da suka tsara suka danganta shi ga wannan sahabi, ya ce alladhi nazala fihi al-ayatu ghairu sahih. Ko da sun danganta ga Sa'alaba, to ba wannan Sa'alaban sahabin manzon Allah ba. Idan ko suna nufin shine, to labarin bai inganta ba. To don haka labarin nan ba za mu kafa shi matsayin hujja na abin da Allah yake nufi da saba alkawari ba. Al-Imam Dhahhak bin Muzahim, wanda tabi'i ne, ya ce innal ayata nazalat fi rijalin minal munafiqin. Wannan ayar bata sako akan wani Sa'alaba ba, la, ta sako akan duk wani munafiki. Allah ya samu gani. Allah ya saukar da ita a zamanin Annabi Muhammad, akwai munafikai kamar Nabtal bin al-Harisi, Jadd bin Qais, Mu'attib bin Qushair, ya kikkirga su. Sai ya ce wa hadha ashbah bi nuzul al-ayati. Don haka ya fi kama da asali dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya, saboda cewar Allah fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Kaga Allah ya tabbatar za su mutu da munafinci. To idan ku Allah ya tabbatar za su mutu da munafinci, shi ku Sa'alaba yana ma daga cikin waɗanda sun halarci yaƙin Badar, wanda Annabi Muhammad yake ce ma Sayyiduna Umar: wa ma yudrika la'alla Allah tala'a ala ahli Badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad wajaba lakum aljanna. Allah ya ce duk mutumin da ya halarci yaƙin Badar yayi abin da ya ga dama, don ku aljanna dole ne gare shi. Don abin da ya faru kenan, sai na Umar ne ya taho ga manzon Allah ya ce: ya Rasulullah, ka bani dama in filla kan wannan mutumin da ya aika ya tona asirinmu. Wani sahabi ne ya aika wa mutanen Makka labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taho Makka. Manzon Allah, a dalilin haka Allah ya saukar da Suratul Mumtahina, shine wanda al-Imam al-Qurtubi yake ba da misali. To da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali da Zubair bin al-Awwam da wasu sahabbai, suka je a hanya suka samu matar da aka bata wannan wasiƙa suka kwato. Shine da aka zo Annabi yana bayyana musu, shine Sayyidina Umar ya ce: ka bani dama in filla wuyan mutumin nan. Sai manzo Allah ya ce: haba Umar, kai ka manta ne yayi yaƙin Badar? Kuma ga abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce duk wanda ya yi yaƙin Badar, i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka ga dama, faqad wajabat lakumul janna, don ku aljanna dole ne ku shiga. In ji manzon Allah ya ce haba, wanda Allah ya riga ya faɗi wannan, saboda ka ƙyale shi. To wannan riwaya guda kenan. Riwaya ta biyu, Allah ya ce faqad gafartu lakum, i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum, i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna. Wanda idan riwayoyi guda biyu duk sun inganta. Hadisi yana Sahih Bukhari, babu fadli man shahida Badaran, yana Sahih Muslim, babu min fada'il ahli Badrin. To shi kuwa Sa'alaba ɗin nan yana daga cikin waɗanda sun halarci yaƙin Badar. Hatib bin Abi Balta'a, wanda ya aika wasiƙa ga mutanen Makka Annabi na zuwa, wanda a dalilin sa Allah ya saukar da Suratul Mumtahina, shi ma ya halarci yaƙin Badar. Waɗannan sahabbai guda biyu duk sun halarci yaƙin Badar. Kaga baya da za a yi a ce waɗannan mutane sun mutu da munafinci. Shi yasa al-Imam Qurtubi ya ce to babu shakka wannan ba Sa'alaba sahabin Annabi Muhammad, ba Sa'alaba sahabin manzon Allah ne Allah ya saukar da ayoyi a dalilin sa. Wasu munafikai ne a garin Madina aka saukar da ayoyi kai. Kuma haka Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla, yana mujallal na 12 shafin 137, Ibn Hazmi ya ce wa laysa fiha nassun wala dalilun ala anna sahibaha ma'rufun bi ainihi. Waɗannan ayoyi da Allah ya saukar, babu wata aya da ta nuna cewar Allah ya saukar akan mutum ɗaya ne. Babu hadisi da aka samu daga manzon Allah. Kaga ya gwada cewar Allah ya saukar da ayan nan a matsayin alamar kowane munafiki, ba wai alamar wani mutum shi kadai ba, ba wai saboda Sa'alaba abin da ya faru da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Ala annahu qad ruwiya asaran la yasihu. Ibn Hazm ya ce to in ma ka ji wani labari wanda ake bayarwa game da dalilin saukar waɗannan ayoyi, ya ce ka sani labarin bai inganta ba. Sai ya ce wa fihi annaha nazala fi Sa'laba bin Hatib. An ce wato hadisin ya sauko, labarin ayoyin sun sauko a dalilin Sa'laba. Sai ya ce wa hadha batilun, wannan ba gaskiya ba ne. Me yasa? Li'anna Sa'laba badriyun ma'rufun, saboda Sa'laba da ake magana akai mutum ne wanda ya halarci yaƙin Badar, sananne ne, babban sahabi ne. Wa hadha asarun, shi ko wannan hadisi fa an Abi Umamata qala jaa Sa'laba bin Hatib bi sadaqatihi ila Umar falam yaqbalha. Sa'laba ya taho da zakka ga Annabi, Annabi yake karɓa, ya kawo masa Sayyidina Abubakar, shi ma Sayyidina Abubakar bai karɓa ba, ya kai masa Sayyidina Umar, falam yaqbalha. Sayyidina Umar ya ce lam yaqbalha an-nabiyyu wala Abubakar wala aqbaluha. Shine sai Ibn Hazm ya ce wa haza batilun bila shakkin, babu shakka wannan ƙarya ne. Yace dalili li'anna Allah ta'ala amara bi qabdi zakawati amwalil muslimin, saboda Allah ya yi umarni ga Annabi ya karɓi zakkan musulmai gaba ɗaya. Khudh min amwalihim. Allah ya yi umarni a karɓi zakkan musulmai gaba ɗaya. Wa amara alaihi salam inda mautihi, kuma Annabi ya tabbatar a lokacin mutuwarsa Allah ya baka fi jaziratul arabi dinan. Wato kafin Annabi ya rasu, manzon Allah ya ce kar a bar addini biyu a ƙasar Larabawa sai dai musulunci kaɗai. Fala yakhlu, saboda haka a nan ɗayan biyu ne. Sa'alaba min an yakuna musliman, kaga kenan Sa'alaba musulmi ne tunda yana ƙasar Larabawa bayan rasuwar manzon Allah a zamanin Sayyidina Abubakar. Fa faraba ala Abubakar wa Umar qabda zakati, saboda haka Sayyidina Abubakar da Umar dole ne su karɓi zakkansa dan musulmi ne, wala budda wala fushata fi zalika, tunda musulmi ne. Dan babu ayat ta nuna sai mumini shine za a karɓi zakkansa banda musulmi, misali banda fasiki. Ana karɓan zakka hatta wurin fasiki. Wa in kana kafiran, idan ko Sa'alaba yayi ridda ne, fa farada Allah yuqirra fi jaziratil arab. Shine sai Ibn Hazm ya ce to ai ba ma kin karɓan zakka ya kamata ba. Idan yayi ridda, me hukunci mai ridda? A filla kansa. Idan ko ya zama Kirista ko ba Yahude ne, to ya kamata a kore shi daga ƙasar Larabawa saboda wasiyar manzon Allah. Yace to in ka dubi waɗannan, fasaqata hadal atharu bila shakk, wato labarin sai ya zama yana warware wasu ka'idoji na musulunci. Haka in ka dubi fatawar Lajina a mujallar na 3 shafin 161, ta inda labarin yake karo da ka'idojin musulunci, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa, idan aka tashi karɓan zakka ba a karɓa wajen mutanen ƙwarai kawai. Zakka ana karɓanta ko da mutum fasiki ne, ko da mutum fasiki ne ana karɓan zakka wurin shi. To idan wannan mutumin bai yi ridda ba, kaga kenan yana nan a matsayin musulmi, illa dai fasiki. Babu inda aka samu hujja ko ta aya ko ta hadisi da cewar ba za a karɓi zakkan shi ba, babu wannan hujja. To idan kuwa ya yi ridda ne, a ka'idar musulunci murtaddi kashe shi ake, ba barinsa za a yi a garin Madina ba. Idan kuwa ya koma wani addini ne, sai zan manzon Allah kafin ya bar duniya Annabi ya ce bayan na rasu kar ku bar addini biyu a ƙasar Larabawa. Manzon Allah ya bar wannan wasiya. Saboda haka zamanin sai na Umar aka tabbatar. To idan ka dubi fatawar Lajina, su aka ce mukhalafatuha lil Qur'anil Karim wa lis sunna, labarin sai ya zama yana karo da ayar Alqur'ani kuma yana karo da sunnar Manzon Allah. Ta ina? Haythu warada fihi ma bi qabuli tawbati ta'ibi. Domin kaga na uku, Alqur'ani ya nuna cewar duk mai tuba Allah zai karɓi tubansa. Abinda Alqur'ani ya faɗa kenan. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Duk wani zunubi da ɗan adam zai yi, idan mutum zai yi tsafi, idan mutum zai yi shirka, duk laifin da mutum ya yi, idan Allah ya nufe shi da tuba kafin ya mutu, Allah zai gafarta mishi. Wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu. Fa mahma kana amaluhu ma lam tatlu ash-shamsu, illa dai kawai an bayyana ka'idoji guda biyu. Manzon Allah ya ce idan rana bata bullo ta yamma ba, Kaga nan ne ake kulla ƙofar tuba. Idan dai rana ba ta bullo ta yamma ba, to muddin ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Na biyu, malam yugargir, idan baka kai shakuwar mutuwa ba, idan har rai bai zo fita daga makogoronka ba. Idan mutum ya kai ga shakuwar mutuwa, to dan ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Amma in dai da sauran ranka da numfashi, idan ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta. Kaga an samu hanya ta uku da wannan labari yayi karo da wasu ka'idojin musulunci. Kaga wal qissa tufidu akasa zalika tamaman. Sai na huɗu, mukhalafatu lil ahadith siha as-sabita al-warida, abin da ma ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad. Zaka ga hadisai wannan da aka ruwaito ingantattu, takharijin su yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 791. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya ƙi ba da zakka, to akwai horo da ake mara, wanda hadisi ya inganta. Annabi ya ce man mana'aha, duk wanda ya ƙi ba da zakka, fa inna akhidhuha, za mu ƙwace zakkan da ƙarfi, wa shatara malihi, kuma bayan mun ƙwace zakkan za mu raba dukiyarsa gida biyu mu karɓa rabi. Wannan shine hukuncin Allah. Kaga kenan sai ya zama akasin abin da labarin ya nuna. Shi ya zo ma ya ce zai ba da zakka, annabi ya ce ni ba zan karɓa ba. Alhali abin da ya inganta a rayuwar manzon Allah, wanda wannan hukunci yana nan har yanzu yana aiki, hadisansu sun inganta, mafi yawan malaman suna sun tabbatar da shi. Idan mutum ya ki ba da zakka, idan mutum ya ki ba da zakka, to za a ƙwace zakkan, ba wai za a bar shi ba ne. Idan dai shari'a tana aiki, za a ƙwace wannan zakka, sannan kuma za a mar horo. Horon ita ce za a raba dukiyansa biyu, hukuma ta ƙwace rabi. Saboda me? Ya zama gani ga wane isa wane tsoron Allah. Kaga kenan ba wai yanda ma abin labarin ya zo, shi Sa'alaban ma ya zo da dukiyar ga annabi, annabi ya ce ban karɓa, sayyidina Abubakar haka, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sai zama akasi na abin da shari'a ta tabbatar da shi, wanda kuma hadisi ne wanda ya inganta babu shakka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dalilai guda hudun nan su suka nuna cewa labarin bai inganta ba, bare ga cewar ma malaman hadisi da yawa, mafi yawa sun tabbatar labarin ba shakka bai inganta daga manzon Allah ba. Don haka idan muka dubi waɗannan ayoyin, ba wai suna magana akan Sa'alaba ba ne. Idan muka dubi ayoyin da kyau, suna magana ne akan mai saba alkawari ga Allah subhanahu wata'ala. Wa minhum man ahada Allah, daga cikin munafikai akwai wanda yake ma Allah alkawari. Saboda haka sai ka yi ma kanka hisabi, ka taɓa yi ma Allah alkawari baka cika ba ko kuwa a'a? Idan har ka taɓa alkawari baka cika ba, to akan ka ayan take magana, ba kan wani Sa'alaba ba. Tana magana ne akan mutumin da zai ma Allah alkawari, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Duk mutumin da zai yi ma Allah alkawari ya fasa da gangan, to wannan mutumin ba shakka ya ji tsoron ukubar da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Ayin ka dubi farkon aya, minhum, inda a ce wani mutum guda ne Allah zai ba mu labarinsa, ba ma'anar a kawo minhum aiko, sai a ce wane ya yi kaza ga hukuncin Allah a kansa. Amma aya ne da take magana a kaina da kai da mu da su gaba ɗaya. Ayar tana magana ne akan duk mutumin da ya ce shi mumini ne, to ya ji tsoron Allah, ya kiyaye, in ba haka ba yana iya zama munafiki. Minhum man ahada Allah, wanda zai ma Allah alƙawari, idan Allah ya min kaza zan yi kaza. To idan baka cika ba, ga uquba da Allah yake wa mutum daga duniya. A aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah yana daskarar da munafinci a zuciyar mutum ila yaumi yalqawnahu. Wannan munafinci ba zai rabu da zuciyar ba har zuwa ranar da mutum zai haɗu da Allah. Kaga kenan laifin yana da girma, uqubar tana da girma. Uqubar saba alkawari ma Allah yana sa Allah ya juya zuciyar ɗan adam a mai da ita zuciyar munafiki wanda ba zai tuba ba. Idan aka ce zuwa ranar haɗuwar mu da Allah, kaga zuwa ranar tashin kiyama kenan. Allah ka tsare mu. Dalili, saboda saba ma Allah, bima akhlafu Allah ma wa'adu wa bima kanu yakzibun. Don haka da saba alkawari da ƙarya Abu ne wanda ya kamata musulmi ya iya ƙoƙari ya guje shi. Allah ka gafarta mana halayenmu marasa kyau, kuma Allah ka daidaita mu akan halaye na ƙwarai. Allah ka raba mu da siffa na munafinci, ka sa makomar mu ta zama aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.